الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 32 sharhi da muke gabatarwa Mukhtasaru Shu'abil Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'abil Iman, littafin al-Imam Ahmad bin al-Husayn al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba shafi na 52 insha Allah. Wannan darasi sharhi ne game da reshen imani na 24, kuma yana ɗauke da bayani na biyu game da al'itikaf. Yana ɗauke da bayani na biyu game da al'itikaf. Al-imam al-Baihaqi ya saka al'itikaf shine reshen imani na 24. Allah ka samu iya cin musu. Ya ce arrabi wal 20 min shu'abil iman al-itikaf. To ya kawo wasu dalilai kamar guda uku. Malamin ya ciro mana dalilai guda uku kawai daga cikin dalilai da shi kansa al-imam al-Baihaqi ya kawo a littafinsa Shu'abul Iman. Dalili na farko wanda yake nuna muhimmancin al-i'tikaf ita ce aya ta 125 ta Suratul Baqara. Babu shakka a duk Alkur'ani babu wani guri wanda yake tabbatar da muhimmancin al'itikaf ga musulmi fiye da wannan aya. Wannan ita ce hujja mafi ƙarfi da take nuna darajar ibada ta al'itikaf. Allah Maɗaukaki ya ce wa ahidina ila Ibrahim wa Isma'ila. Idan aka ce ahidina, amarna, mun yi umarni ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, saboda su suka gina Ka'aba. Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam su suka gina Ka'aba. To lokacin ginin, ga ji abin da Allah ya ce, mun yi musu umarni an tahira baitiya. Wannan shine umarnin Allah, ku tsarkake min ɗaki na, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Za a tsarkake ɗakin saboda wa? Sai Allah Maɗaukaki ya jera mutane guda uku. Ai saboda ai masu tafiya Ka'aba Suna da yawa. Amma kuma duk da haka, ibadu da ake a Ka'aba ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala sai ƙirga guda uku kawai. Ya ce a tsarkake Ka'aba saboda mutum uku. Ya ce na farko, kashi na farko, litta'ifina, masu ɗawafi. Na biyu fa, wal'akifina, masu i'tikafi. Sai na uku, arruka'i sujudu, masu sallah. Kaji mutane uku. Wato kamar Allah yana cewa waɗannan su ne kaɗai ibada mafi daraja a jikin ɗakin Ka'aba. Idan dai kana neman ibadar da za a yi mafi daraja, to waɗannan abubuwa guda uku ne, kuma haka ɗin ne. To wannan yana nuna muhimmancin al'itikafi babu shakka. Idan muka dubi wannan ayan, akwai abubuwa guda uku. Za mu lura da abubuwa guda uku. Na ɗaya, Allah ya yi umarni a tsarkake Ka'aba. Tahira baitiya, yana umarnin nan ga annabawa, manyan annabawa, Annabi Ibrahim, Annabi Ismail alaihi salam, a tsarkake Ka'aba. Kaga an samu umarnin Allah a kai. To wannan umarni na tsarkake Ka'aba, za ka ga malamai irin bayanin da suka yi a kai. Kamar misali, al'imamu Shaukani a tafsirinsa Fathul Qadir, yana juz'i na farko, shafi na 19, ya ce wal muradu bit tathhir min al awthani. Da farko abin da ake nufi da tsarkake Ka'aba shine a raba shi da gumaka, saboda dacin akwai gumaka. Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsarkake Ka'aba din. To wannan yasa Allah yake ba da labari, ba wai daga kan Annabi Muhammad abin ya fara ba, tun daga kakan Larabawan wanda shine Annabi Ibrahim alaihi salam. To na ɗaya kenan. Na biyu fa, malamai suka ce min al'afati war riyabi, duk wani abin da zai kawo shakka na aƙida ba a son a same shi a Makka. Don haka yasa a duniya duk inda mutum zai yi ta'adi da barna da karantar da bidi'a, to wallahi yana da sauƙi a kan ya karantar da bidi'a a garin Makka, don babu shakka kamar yana faɗa da Allah ne. Don haka yasa daga garinku idan ka ƙulla niyyar za ka je ka yi barna a Makka, daga lokacin ma Allah yake rubuta maka laifi. Wakila min al-kuffari. To sannan akwai malaman da suke ganin kuma tsarkake Ka'aba shine a raba shi da kafirai. Sannan kuma akwai waɗanda ke ganin tsarkake Ka'aba ma'anar ta zahiri ce, minan najasati, shine abin da ya shafi najasa, duk abin da ya shafi najasa a raba Ka'aba da shi. Wa tawafil junubi wal ha'idi wa kulli khabithin, duk wani abin da ya zama to ba shi da kyau, babu wato ba a son a kai shi kusa da Ka'aba. Sai ce wa zahiru, al-Imam Shaukani sai da ya ƙirga waɗannan bayanai na malaman sunna game da fassaran abin da Allah yake nufi da cewar a tsarkake Ka'aba, sai da ya ƙirga su, sai ce to zahiri annahu la yukhtassu bi naw'in min hadhihi al-anwa, ba wai ya keɓanta ga wani daga cikin nau'ukan nan ba ne. Wa anna kullama yasduqu alaihi musamman tathhir fa huwa yatanawaluhu, duk abin da za a iya cewa tsarkakewa ya shafe shi, to babu shakka ya ɗauki umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kazanta a gefen Ka'aba haramun ne, babu shakka. Ibn Ashur a littafin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir ya ce al-muradu min tathhiril baiti, abin da ake nufi da tsarkake Ka'aba yana ɗaukan ma'ana kashi biyu in ka ɗauki fahimtar malaman nan gaba ɗaya. Na ɗaya, min mahasusin, duk wata najasa ta zahiri, bi an yuhfaza min alqazurat wal awsakh li yakuna muta'abbidu fihi muqbilan ala al ibada. Saboda idan guri akwai kazanta, mai ibada ba zai samu nutsuwa wajen ibadar ba. To don haka duk wata najasa, duk wani kazanta ba a son a same shi a kusa da Ka'aba. To wannan kaga kenan ya shafi najasa ta zahiri. To sannan wa min tathirin ma'anawi, sannan kuma akwai tsarkaka na baɗini, na ɓoye, shine me wa huwa an yub'ada anhu ma la yaliqu bil qasid min bina'ihi. Me yasa Allah ya gina Ka'aba? To duk wata manufa da ta shafi bautar Allah ita ce za a yi a gurin.
Amma abin da ya zama akasin shi, to a yi ƙoƙari a raba Ka'aba da shi, wanda ya shafi gumaka ɗin da sauransu. Wal udwan wal fusuq, abin da duk ya shafi kamar fasikanci da ta'adi, duk wannan ba a son a same shi a kusa da Ka'aba. To nan shine Ibnu Ashur, kuma wannan fassara ita ce mafi inganci, kamar yadda al-Imamu Shaukani yake cewa duk fassarar da malaman sunna suka yi ma ita wannan aya ba shakka ta dace, amma za ka iya kasa su kashi biyu: najasa ta zahiri da kuma najasa ta baɗini. To sai kawo misali yadda aka sani a tarihi, kafirai su suke kulawa da Ka'aba. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a Suratul Anfali aya ta 34 da yake cewa wa ma kanu awliya'ahu in awliya'uhu illa almuttaqun. Ai kafirai da suke kulawa da Ka'aba ba su ne ya kamata su zama waliyan Ka'aba ba, ba su ne ya kamata su jibinci kulawa da Ka'aba ba. Wa ya kamata ya jibinci kulawa da Ka'aba? Sai Allah ya ce masu kiyaye dokoki ne. To abin da ke faruwa a zamanin jahiliya, musamman suna ɗawafin Ka'aba tsirara, wanda za ka gani a tafsirin al'imamu Tabari. Akwai ma hadisi ingantacce yana Sahihun Nasa'i, hadisin 3153. Akwai riwayar da ta zo ma muttafaqun alaiha, yana Sahihul Bukhari. Musamman al-Imam Bukhari yayi babi, babu la yatufu bil baiti uryanun, kada mutum yayi dawafin Ka'aba yana tsirara, shine hadisin 1543. So kaga zamanin jahiliya suna yi. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu la yahujjul baita mushrikun, hadisin 347. To a nan kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni mu tsarkake Ka'aba, wanda umarnin nan ya fara gabatar da shi ga Annabi Ibrahim da kuma ɗansa Annabi Ismail alaihi salam. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu lura, muhimmancin tsarkake Ka'aba. Saboda Allah ya nuna mana muhimmanci, sai ya ce mun yi umarni ga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail su tsarkake ɗakin Allah. To idan mutum yana da hankali, in ya je Makka, babu shakka ya kamata ya kiyaye wannan gurin. Ai Allah bai ma ce ku yi ba, sai ya ba da misali da kakan manzannin Allah, wanda shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Abu na biyu game da wannan aya da ya kawo mana, mu lura da yadda Allah ya jera bayanin ibadar da za a yi a gefen Ka'aba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a tsarkake Ka'aba don me? Na ɗaya, litta'ifina. Na biyu, wal'akifina. Sai na uku, arruka'u sujud. Kaga masu ɗawafi, masu itikafi, masu sallah, abu uku. Wannan shi ya ƙarfafa muhimmancin al'itikaf. Allah ya sani sallah tana gaban shi, amma ka lura da Allah ya fara bai kawo sallah a farko ba, sai Allah ya kawo ɗawafi a farko, itikafi ya biyo baya, sai sallah ta zo. Za ka ɗauka kamar ko an tsara haka ne kurum. La, babu shakka akwai hikima. Abin da ya sa malamai suke cewa waɗannan ibada guda uku su ne waɗanda suka ta'allaka da ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, Ka'aba. Idan aka ce litta'ifina, me yasa Allah ya gabatar da shi? Saboda a duk duniya babu inda za ka samu inda za ka yi wannan ibada sai a Makka. Don haka yasa Allah ya kawo ɗawafi shine a farko, shine a farko. Fatawafu khasun bil baitil haram. Ko Madina ba za ka yi ɗawafi ba, sai dai Makka. Duk duniya ba inda za ka yi ibadar ɗawafi sai a Ka'aba. To shi yasa Allah ya gabatar da shi, domin ibada ce ta musamman. In ka riga ka bar Makka, ka bar wannan ibada. Sai na biyu, al'itikafu. Itikafi shine lizimtar masallacin Ka'aba. Kaga sai Allah ya kawo shi na biyu. Yana daga cikin mafi girman ibadar da za a yi a garin Makka, babu shakka. Saboda me? Don babu wani masallacin da darajarsa ta kai ta Ka'aba. To haka kuma itikafin da za ka yi a gurin ba a haɗa shi da wani itikafi.
Idan aka kawo sallah fa, ka lura da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi magana akan sallah, wawul atafi din bai saka a tsakanin ruku'i da sujuda ba, bai sa ba. Sai ya ce lil'akifina, litta'ifina wal'akifina warruka'i sujudi, ba a ce warruka'i was sujudi ba, warruka'i sujudi, sai Allah ya haɗa su a wuri guda. Me yasa? Saboda malamai suka ce arruka'u sujud abu guda ne, abu guda ne, wato sallah ce. Shi yasa Allah bai kawo wawul atafi a tsakiyanta ba. Da ruku'i da sujuda duka ibada guda ne na sallah. To amma idan aka ce dawafi ibada ce mai zaman kanta, itikafi ibada ce mai zaman kanta, sannan idan aka zo sallah ibada ce mai zaman kanta, kaga ibada uku ne. Saboda haka yasa Allah bai sanya atafi a tsakanin arruka'u sujud ba. To wannan yanda Allah ya jera, to babu shakka haka ake so ga musulmi, wanda ya kamata mu lura da kyau. Kamar misali Abdulaziz bin Baz rahimahullah a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, yana mujallar na 16 shafin 367, ya ce zakara jam'un min ahlil ilmi, da yawa akwai malaman da suka tabbatar, da yawa malaman sunna sun tabbatar da cewa annal gariba, idan baƙo ne ya shigo garin Makka, al-afdalu lahu, abin da aka fi so gare shi, an yuksira min tawafi. Kamar in dai kai ba dan Makkan ba ne, matuƙar ka shigo garin Makka a matsayin baƙo, to wace ibada ta fi dacewa da kai a garin Makka? Allah da kansa ya faɗa, litta'ifina. Kaga dawafi ne ya fi dacewa gare ka. Saboda me? Ya ce li'anna salata yumkinuhu al-ityan biha fi kulli makani. Wannan fahimta guda akan cewar ai duk garin Makka, duk inda ka yi sallah kana samun wannan ladan da ake faɗa ya fi sallah a wani gari sau 100,000. Duk garin Makka, ba wai sai jikin Ka'aba ba. Wannan fahimtar mafi yawan malamai kenan. Idan ka yi sallah a kowace unguwa in dai a garin Makka ne, to ladanta ya kai 100,000 a kan sallah da kai a wani gari. To kaga kenan ba sai ma ka zo jikin Ka'aba ba. Amma ɗawafi fa, ko a garin Makka ba kai saka yi ɗawafi ba sai ka zo Ka'aba. To don haka yasa kaga ɗawafin nan ya fi muhimmanci ga duk wani wanda ya bakunci garin Makka. Kana zuwa abin da za ka yi shine ɗawafi. Lura da sunnar Manzon Allah, duk lokacin da annabi ya shiga garin Makka, manzon Allah in ya iso Ka'aba ba sallah yake farawa ba, ɗawafi yake. Yana isowa sai ya ɗawafi, wanda shi yasa ake kiransa tawaful qudum, ɗawafin isowa gari, wanda yana da sunaye da yawa. To shine malamin ya ce idan ana magana sallah, kaga sallah la taqtassu bil masjidil haram, a ko ina kai a garin Makka kana samun lada. Amma tawafu fala yahsulu lahu tawafu illa bi Makka. Kaga dawafi ba inda zaka samu ladan yin sa sai a garin Makka. Wa huwa laysa muqiman fi Makka, kai kuma ba garin ka ba ne. Bal sawfa yakhruju wa yabta'idu anha. Dan kwanaki kaɗan za ka yi a garin Makka sai ka bar gari ka tafi ka. Fagtina muhu tawafu aula, saboda haka ka yi amfani da wannan damar kai ta ɗawafi, shi ya fi dacewa. Ko manzon Allah bai ayyana yawan ɗawafin da ɗan adam zai yi a rana ba, babu yawan adadin ɗawafin da za ka yi gwargwadon iyawanka. Sai ce to amma muqimu Makka, to shi kuma wanda ke zama a garin Makka fa, me aka fi so gare shi? Shi ne aka ce fassalatu lahu afdalu, shi kuma sallar ce tafi akan yawaita ɗawafi. Abin da yasa aka saba hakan saboda baƙo ya samu damar cimma wancan falala ta ɗawafi. Idan da an haɗa shi mazaunin Makka shi ma an fi son ya yi ɗawafi, baƙo shi ma an fi son ya yi ɗawafi, to wallahi da baƙi ba su samun gurin ɗawafi. Sai Allah ya saba al'amarin da hikima ta inda baƙo yana zuwa Makka zai iya sauke umra cikin sauƙi. Duk wahala da kaga an samu wallahi tana da sauƙi akan a ce maka mutanen Makka kowa ya zo Ka'aba da nufin zai yi ɗawafi. Wallahi ba dama ka iya zuwa kusa ba. To sai ya zama Cikin hukuncin Allah, su 'yan gari sallar ce tafi muhimmanci gare su fiye da ɗawafi, kuma sallar ba ma sai sun zo jikin Ka'aba ba, wanda fahimta guda ce ta malaman sunna. Fa idza aksara min salati kana afdal. To kai abin da aka yi so gare ka shine ɗawafi, to sannan itikafi, domin wannan damar ma baka da ita. Babu wanda ya mori zuwa Makka kamar mutumin da ya haɗa abubuwa guda biyu ɗin nan, ya yi itikafi kuma ya yawaita ɗawafi, to ladarsa ta hita kowa. Kuma in ka lura za ka ga da yawa mutane ba su ma san da haka ba, ko kuma ba sa yi. Dama tun kafin ka tafi ka fi son ka samu wani babban hotel in ka je ka yi ta bacci. To amma abin da aka fi so da kai, kamar da malamin da yake faɗa, igtinamul waqti, yana da kyau mu mori wannan damar, domin da zaran ka bar Makka wannan ibadar ta ƙare, bayan da za a yi ka samu ladanta. To kuma sai muna gani kamar ɗawafin sai ka yi shi a ƙasa kake samun lada, alhali ba hakan ba ne. Kamar akwai hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya ce, na ji manzon Allah yana cewa, man tafa bi hadhal baiti usbu'an, wanda ya yi ɗawafin wannan ɗakin sau 7, fa ahsahu, ya kiyaye, kana ka itqi raqaba, kamar ya yanta baiwa ne. Kaga annabi bai ce ga yawan ɗawafi da zaka yi ba, illa dai kawai duk sa'ilin da ka yi ɗawafi 7 ka yi nafila raka'a 2, shine kawai. Kuma kana iya haɗa 7 sau 2 sau 3, sannan ka zo ka yi nafilfilin, wannan ba laifi ba ne. To sai annabi ya ci gaba da cewa, wala ya ba'u qadaman wala yarfa'u ukhra, ba za ka aje kafanka ba, ba za ka ɗaga ɗayar ba, illa khatta Allahu anhu khati'a, face Allah ya goge maka laifi, wa kataba lahu biha hasana, kuma Allah zai rubuta maka lada saboda wannan. To idan ka ɗauki wannan hadisin, kuma yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 6380, hadisin Abdullah bin Umar yana Sunan Tirmizi, hadisi ne da ya inganta babu shakka. Me yasa muka nace sai dai mu yi dawafi a ƙasa? Saboda ba shi da wahala, nan da nan ka zagaya ka dawo, ka gama 7 ɗinka a minti 15. Don haka yasa ba ka son hawa sama. To albarkan dawafi a ƙasa guda ne idan za ka samu daman taɓa Alhajarul Aswad. Amma in ba ka iya samun daman taɓawa, to kana makanka asarar lada ne kurum. Saboda wanda ya yi ɗawafin a sama, ka dubi hadisin manzon Allah, ba zai aje ƙafansa ya ɗaga ba face rubuta mai lada ake, ana goge mai laifi. Inda za a ƙirga takun wanda ya ɗawafin a sama, ya fi takun ka kai. Babu shakka kusantar Ka'aba yana daga cikin abin da malaman suna suka ce an fi so, musamman ga maza, mata kuma su nisanta. To amma musamman a wannan zamani, kai ka sani wannan ibada ce wanda take da wahalan gaske. Idan mutum ya nace sai ya je kusa da Ka'aba, ƙarshe ya cutar ko a cutar da shi. Don haka in ko da za ka yi ɗawafin a sama, ba mamaki har ka gama ɗawafin ma baka taɓa jikin mace ko jikin wani ba, baka taka kowa ba, kaga bayan baka cutar da wani ba, sannan kuma ga yawan lada. To amma sai zama ba wannan ba ne, mu buƙatar mu yi gaggawa mu yi mu kare. Allah ya sa mu kiyaye. Sai abu na uku game da wannan aya, at-ta'biru anil ibada, wanda shine malamai suke cewa a dalilin haka ana cewa at-ta'biru anil ibadati bi juz'in minha yadullu ala rukuniyatihi. A ka'ida idan ka ga maimakon Allah ya ce a yi sallah sai ya kawo ruku'u sujuda, sai Allah ya kira sallar da sunan ruku'u da sujuda, ai hakan ya zo a nan, lil'akifina lita'ifina wal'akifina war ruka'i sujudi. Maimakon Allah ya ce wal musallina, Allah bai faɗi wannan ba, wal musallina, sai Allah ya ce war ruka'i sujudi. To sai malamai suka ce abin da ake fahimta shine in dai kaga Allah ya kira wani abu da gefensa ba sunan shi ba, to wannan abin da aka kira a cikin ibadar babu abin da ya fi shi muhimmanci.
Saboda haka yasa kaji ake cewa ruku'u, sujuda rukuni ne. Idan ka rasa su, wannan sallar ba ta inganta. Don haka idan mutum ya rasa sujuda ɗaya a sallah, a ƙa'ida zai jefar da raka'an ne gaba ɗayanta, zai kawo wata raka'a a madadin wannan. Haka mutumin da ya manta ruku'u, na akwai wanda zai yana sallah daga Fatiha kawai sai wuce sujuda, sai daga baya ya ankara. To wannan raka'ar jefar da ita za ka yi, saboda ruku'un da ka bari ba wai farilla ko sunna ba ne, rukuni ne. Don haka yasa babu wata sujudar da za ka yi da za ta ɗauke ta, sai ka sake wannan raka'ar kafin za ka yi sujudu sahawi. To Allah yana nuna mana muhimmancin sallah, maimakon ya kawo sunan sallah sai ya kawo masu ruku'u da sujuda. Kaga bai kawo adafi a tsakaninsu ba, li'annahuma hay'atani tajtami'ani fi shay'in wahidin, saboda da ruku'u da sujuda duk sun haɗu ne ga aiki ɗaya wanda shine sallah. Kaga sai sa Allah bai kawo wawul atafi a tsakaninsu ba. Wannan ya nuna cewa idan muka lura da abin da Allah ya faɗa a nan, wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahhira baiti lit-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujudi. Abin da yake karantar da mu, Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya masa umarni ya yi sallah. Annabi Isma'il ɗansa shi ma Allah ya masa umarni ya yi sallah. Wato kar ka ɗauka sallah an fara ta ne daga yanzu, daga kan Annabi Muhammad, ba haka ba ne. Babu shakka annabawa sun yi sallah, wanda kuma wannan dalili ne mai ƙarfi ala salatil anbiya isabiqina. Fala shakka anna salata kanat mafruḍa alaihim. Babu shakka sallah tana daga cikin abin da Allah ya farlanta shi ga manzanni waɗanda suka gabaci zuwan manzon Allah. Sallah da kake gani, Allah ya samu iya kulawa da ita. Kaga nan abin da Allah yake ga Annabi Ibrahim, a tsarkake ɗaki na saboda masu sallah. Ashe kaga ana sallah tun a lokacin Annabi Ibrahim. Kuma in ka dubi labarin Annabi Ibrahim ma da ya zo a cikin Alƙur'ani, za ka ga muhimmancin sallah. Kamar misali a Suratu Ibrahim aya ta 37, addu'ar da Annabi Ibrahim yake lokacin da ya kawo Hajar da ɗanta Annabi Ismail yana jinjiri, da ya ajiye su a Makka babu ɗan adam, ya ce: "Rabbana inni askantu min zurriyati." Addu'a yake lokacin da ya juya zai bar Makka. Allah ya ce ya ɗauko iyalinsa ya kawo garin da ya zo ya aji, zai fita sai ya addu'a, domin ita Hajara tana ta binsa, "A nan za ka bar mu, a nan za ka bar mu?" Bai ba ta amsa ba. Sai can take cewa, "Ko dai Allah ne ya maka umarni?" Sai ya ce ƙwarai. Sai ta ce, "To idan ku Allah ne ya maka umarni ka kawo mu nan, Allah ba zai tauye wato rayuwarmu ba." Sai ta yi juya ta tafi. Tana tafiya sai Annabi Ibrahim shi kuma ya addu'a. Ka duba annabawa, addu'ar ma bai yi a gaban Hajara ba, sai da ta koma. Annabi Ibrahim shine sai ya daga hannuwansa ga Allah: "Rabbana, ya Allah, inni askantu min zurriyati, na kawo zuriyata, wani sashin zuriyata na aje su, saboda wani sashin zuriya suna Filistin, wato shine Annabi Ishaq, kanin Annabi Ismail alaihi salam. To ya ɗauko wani sashin zuriyarsa ya kawo Makka, sai ya kira gurin biwadin, a wani kwari, gairi zi zar'in, wanda babu shuka. Kaga Annabi Ibrahim yana nufin na kawo iyalina na aje su a wani daji babu abinci, amma na aje su ne inda baitikal muharram, a daidai ɗakin ka mai alfarma. Babu abin da ya sa na yi wannan, rabbana liyuqimu salata, saboda kawai su tsaye da sallah. Kaga kenan Annabi Ibrahim ya ɗauko iyalansa ya kawo nan, babban makasudi shine su tsaye da sallah. Allah ka samu iya kulawa da ita. To sannan in ka dubi aya ta 40 daga cikin addu'o'in Annabi Ibrahim, ya ce: "Rabbana ji'alni muqima salati wa min zurriyyati, rabbana wa taqabbal du'a." Ya Allah, ka sa ni in zama mai iya tsaida sallah, Haka nan kuma zuriyata daga cikinsu a samu masu tsaye da sallah. Rabbana, ya Allah, taqabbal du'a, ka amshi addu'an. Kaga addu'ar Annabi Ibrahim, Allah ya sa ya iya tsaye da sallah. Kaga shi da kansa farko kenan, ij'alni muqimas salati. Sannan sai ya ce wa min zurriyati. Kaga ashe sun san da sallah, wanda kuma saboda muhimmancinta Annabi Ibrahim alaihi salam yake ta roƙon Allah akai. In ka dawo daga zuriyar Annabi Ibrahim akwai Annabi Musa, Annabi Harun. Lokacin da Fir'auna yake gallaza ma Banu Isra'il, menene Annabi Musa ya gaya musu? Wanda za ka ga labarinsa a Suratu Yunusa aya ta 87. Allah maɗaukaki cewa auhaina ila Musa wa aqihi, muka yi wahayi ga Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna. Wahayin da muka yi musu, saboda Fir'auna ya hana ma a yi ibada, don haka masallatai duk an hana. An tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyutan, ku mai da wasu gidaje a garin Misra, waɗannan gidajen su zama wurin sallah. Waj'alu buyutakum qibla, kowa ya mai da gidansa ya zama yana alƙibla, ya ta ibada. Sai Allah ya ce wa aqimus salata, ku ci gaba da tsayi da sallah. Annabi Musa kenan da Banu Isra'il. Kaga ashe yana daga addinin Annabi Musa alaihi salam tsayi da sallah, tunda yana cikin zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ce wa bashirin mu'minin, ka yi albishir ga masu imani. In ka dawo ga Annabi Isa alaihi salam, lokacin da Maryam ta haife shi, wato sai zama Banu Isra'ila suna zarginta, ya aka kika samu ɗa ba aure? Ta nuna shi, ya zama Annabi Isa yake magana yana jinjiri, yana tsumman goyo. Suratu Maryam aya ta 31, yana gaya musu Allah shi ya aiko shi. Daga cikin abin da ya gaya musu, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sa ni zan zama mai albarka a duk inda nake. Wa ausani, kuma Allah ya min wasiya bis salati waz zakati, mai da hankali game da sallah da zakka. Na yaushe? Ma dumtu hayya, muddin ina da rai, muddin ina da rai, sallah da zakka babu wasa. Annabi Isa alaihi salam yana fa jinjiri yake ga Banu Isra'ila wasiyar da Allah ya masa tun bai girma ba. In ka dawo ga Annabi Zakariya, wanda labarin sai na Suratu Ali Imran aya ta 39, fanadathul mala'ikatu, mala'iku suka kira Annabi Zakariya, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi. Kaji ko? Annabi Zakariya yana tsaye yana ta sallah. Me kiran da suka mar? Annallaha yubashiruka bi Yahya, Allah yana maka albishir zaka samu ɗaga sunan. Allah ya riga ya zaba mishi suna Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah. Aikin Annabi Yahya shine zai ƙarfafa da'awar Annabi Isa alaihi salam. Wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihina. Idan ka ce to waɗannan annabawan kawai kenan, sauran annabawan fa? Sai Allah ya haɗa su gaba ɗaya. Kar ka ɗauka waɗanda muka ƙirga ne kaɗai suke sallah. In ka dubi Suratu Maryam aya ta 58, sai Allah ya ce ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Me ya ce a gaba? Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata. A shi kaga duk annabawan Allah ya haɗa su, ya ce tun daga kan Annabi Nuhu har zuwa ga zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam, domin Annabi Nuhu shine ake kira al'abul awwali, babanmu na farko. Annabi Adam alaihi salam, Annabi Nuhu ana kiransa haka. Shi kuma Annabi Ibrahim fa sai a ce Abul anbiya'i, baban annabawa. To sai Allah ya ƙirga su, mimman hamalna ma'a Nuhin wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila, wanda shine Annabi Yaqub. Gaba ɗayan su maganar sallah ba sa wasa da ita. Sai da suka tafi Aka samu wasu mabiya baya suka zo waɗanda suka yi watsi da sallah. Allah ka saba mu ba ne. To wannan ma ta Alƙur'ani kenan, kaga ya gwada maka cewa sallah ta samu bayanai na Allah Tabaraka wa ta'ala da umarni, wanda yana daga cikin abin da Allah ya gaya ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Illa dai kawai ba mu san yadda sallar su take ba, ba mu sani ba, Allah bai mana bayani ba. Amma za mu iya fahimta duk annabawa suna ruku'u da sujuda, saboda Allah ya kawo wannan kalma ar-ruk'a'is sujudi. Kaga ruku'u da sujuda akwai, amma ya tsarin sa yake wannan kuma Allah ya bar wa kansa sani. Misali, akwai hadisin Anas bin Malik wanda manzon Allah yake bayani. Shi wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Lokacin da Annabi Allah ya yi tafiyar Isra'i da shi, lokacin da Allah ya ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa masallacin Qudus, ya ce marartu ala Musa lailata usriya bi. A wannan daren da Allah ya ɗauke ni ya yi tafiya da ni, na wuce Annabi Musa indal kathibil ahmara, da akwai wani tarin yashi, har ma manzon Allah yana faɗan ga siffansa, wani tarin jan yashi, tari guda. A daidai gurin ya ga Annabi Musa a cikin kabarinsa, wa huwa qa'imun yusalli, yana tsaye yana sallah fi qabrihi. Annabi ya ga Annabi Musa alaihi salam yana sallah a cikin kabarinsa. Lokacin da ya isa sama ta shida, ya sake haɗuwa da Annabi Musa alaihi salam. To kaga ya nuna cewar akwai ruku'u, akwai sujuda, ba shakka. Yadda da manzon Allah yake cewa qa'imun yusalli, kamar da Allah ya ba mu labarin Annabi Zakariya, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi. Kaga ya gwada akwai tsayuwa, akwai sujuda. Da Allah ya tashi bayani game da duka annabawa, ya ce kharru sujadan. Kaga daga sama suna faɗuwa su yi sujuda. Ashe kaga akwai ruku, akwai sujuda. Musamman in ka dubi Suratu Ali Imran, Suratu Ali Imran aya ta 43, lokacin da Allah yake magana da mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Kaga ba a ce ta yi sujuda kadai ba, ba a ce ta yi ruku'u kadai ba. Fakanat salatan zata ruku'in wa sujudin, ya zama sallar da Maryam Allah ya mata umarni akwai ruku'u, akwai sujuda. Amma dai in ka dubi yadda ayan ta zo da bayani, wasjudi warka'i, ki fara sujuda kafin ruku'u. A'a, ba haka ba ne. Wannan tsarin Larabci ne. A tsarin Larabci akwai abin da ake cewa al-muqaddam allazi ma'anahu ta'khiru. Akwai magana da za a gabatar, amma ta ma'ana wannan maganar ba hakan yanda ka gan shi ba zahirin shi ba ne. Kaga Allah ya ce wasjudi warka'i, ki yi sujuda kuma ki yi ruku'u. Kar ka ɗauka wannan yana kan zahirinsa, ba haka ba ne. Kuma malamai sun faɗa, kamar misali Muhammadu Aminu Shankita, in ka duba Adwa'ul Bayan da yake tafsirin wannan ayar, yana mujallar 6 shafin 174, al'atafu bil wawi la yaktabi tartiba. Wannan wata ka'ida ce. Idan aka yi adafi da harafin wawun, to wannan baya nuna cewar dole abin ya zama a jere, ba lallai ba ne. Ana iya kawo wawun a tsakani, alhali kuma wanda aka ambata a ƙarshe shine farko. So kar ka ɗauka adafi da wawun yana jeranta abu, sai dai idan an kawo summa, ta wani akan cewa littartibi. Kamar misali inda Allah ya faɗa ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i, wa kaga wawul atafi ne. Wawul atafi baya tabbatar da ruku'un, sujuda ta zo kafin ruku'u, baya tabbatar da wannan. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa ne a wata aya, wa idh akhadna minan nabiyyina misaqahum, sai Allah ya ce wa minka wa min Nuhin. Kaga sai aka fara kawo Annabi Muhammad kafin Annabi Nuhu. Wa minka wa min Nuhin. Da a ce wawun da'iman littartibi ne, to ba shakka da Annabi Muhammad shine farko kafin Annabi Nuhu.
Alhali kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine a ƙarshe ma, ba wai a farko ba. Wa Nuhun qabla nabiyyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa hadha ma'rufun fil arabiyya. Idan mutum yana ya dubi larabci zai ga wannan abu ne wanda yake sananne, kuma zaka gani ta bayanin malamai da dama kamar al-Imam Tabari a tafsirinsa da ita wannan aya. Haka na al-Imam Bagawi a littafin Sharh Sunna, yana mujallar na 3 shafin 336. Haka nan Ibn Muflih a littafin Al'adabu Shar'iyya, shi ma ya kawo, yana mujallar na farko shafi na 423. Kaga ya tabbatar ba shakka kamar da malamai suka faɗa, saboda waɗannan ayoyi duk annabawa suna sujuda, suna ruku, amma a ce ga yanayin sallar su, wannan ba mu sani ba. Baya ga haka akwai wani hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma'ashiral anbiya'i, mu annabawa, kaga annabi ya haɗa duka annabawa, umirna bi ta'jili fitrina, an mana umarni mu gaggauta buɗe baki, wa ta'khiri suhurina, kuma mu jinkirta sahur. Na uku fa, wa anna ba'a aymanana ala shama'ilina fi salati, idan mun zo sallah mu ɗora damammakin mu akan hagu. Kaga kenan ayi qablu, ayi wabu'u, a ɗora hannun dama akan na hagu. Annabi ya ce mu annabawa, a shi kaga duk annabawan Allah sun yi, sun kama ƙirji a lokacin da suke sallah, wanda shi ake ce ma alwadu. Akwai hadisin alqabdu wanda dai yana nuna cewar mutum ya ɗora hannun damansa akan hannun hagu a lokacin da yake sallah. Wannan hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2286. Abdulaziz bin Baz a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, mujallar na 29 shafin 237, ya ce salatul anbiya Allahu a'lamu biha, sallar annabawa babu wanda zai maka bayanin ta filla filla, babu. Amma ba shakka sun yi sallah, don Alkur'ani ya tabbatar mana. Nahnu ma'amuruna, mu an mana umarni ne, bi salati lati amarna biha nabiyuna Muhammadin, sallar da mu annabinmu ya karantar da mu ita ce za mu riƙe. Fa'alaina an nusalli kama salla alaihi salatu wassalam, don annabi yake cewa sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah yanda kuka ga ina sallah. Ashe kaga sallar mu ba za ta yi kama da sallar annabawan farko ba, a'a, sallar mu za ta yi kama ne da sallar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka yasa ba mu da buƙatar mu san yanda annabawa suka yi sallah filla filla, ba mu da wannan buƙatar, saboda annabin da Allah ya turo mana shine hujja a kanmu. Allah ya sa mu iya tabbatarwa. To sai dalili na biyu, dalili na biyu, mu je karatu. Wali hadithi Aishata, kuma saboda hadisin Aisha fi sahihaini, wanda ya zo a Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. In ka dubi Sahihul Bukhari, yana Kitabul Itikaf, babul itikaf fil ashr al awakhir wal itikaf fil masajid kulliha. Hadisin Aisha yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Annan nabiy sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan. Manzon Allah ya kasance yana itikafi kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Ya yi shekara ɗaya ko biyu, sai ta ce hatta tawaffahu Allah, har Allah ya karɓi ran manzon Allah. To kaga wannan ya tabbatar da ibada ce mai muhimmanci. Lokacin da annabi ya rasu fa, ta ce sun ma'takafa azwajuhu min ba'dihi, sai matansa suka ci gaba da itikafi a bayan rasuwan shi. Kaga matansa su ne kan gaba ta wajen tabbatar da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin, sai yana fassara aya ta 187 da take magana akan al-itikaf, inda Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi.
Kada ku tara da mata a lokacin da kuke itikafi a masallatai. Tilka hududullahi fala taqrabuha, kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana Sahihu Bukhari, hadisin 2025, yana Sahihu Muslim nan ma, kitabul itikaf, babul itikaf, babu itikafi al-ashr al-awakhir min Ramadan, hadisin 1172. To asali iyakan hadisin Aisha kenan, amma in ka dubi riwayar da aka samu din, ba iyakan magana ba kenan. Da yake al-Imam Baihaqi malami masanin hadisi ne, sai ya tsaya daidai maganar Aisha, dan an samu al-idraj. An samu al-idraj daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisin, sai aka samu wanda ya shigar da fahimtarsa a cikin hadisin Aisha, sai hadisin ya zama guda ɗaya. To amma al-Imam Baihaqi da ya kawo daidai nan sai ya tsaya. Asali in ka dubi Sahih Bukhari, Sahih Muslim, zaka ga magana ta ci gaba. Sai Aisha ta ce, wa sunnatu fil mu'takifi, sunna game da mai itikafi ita ce Allah ya kharuja illa lil hajati, kar ya fita daga masallacin sai fa dan wata buƙata ta rayuwa, allati la budda minha, wanda ya zama dole sai mutum ya yi ta. Kamar misali bai da abinci, kamar misali yana bukatan ya kama ruwa, abin da ya zama dole. Sai ta ce wala ya udu maridan, kar mutum ya je gaida mara lafiya, wala ya masam ra'atan, kar ya taba jikin mace, wato kar ya tara da mace, kar ya taba jikinta, wala ya bashiruha, kar ya shafa ta. Sai ta ce wala i'tikafa illa fi masjidi jama'a, ba a itikafi sai a masallacin da ake sallar juma'a. Wa sunnatu fil mu'takifi an yasuma, sunna ce ga mai itikafi ya zama ya hada itikafinsa da azumi. Duk wannan yana ci gaba a gaban wannan hadisin, haka aka kawo, amma Imam Baihaqi sai ya datse. Kuma akwai riwaya da ta zo a Sunan Abi Dawud, shi wannan hadisin ba shakka zaka gani babul itikaf, babul itikaf ya'udul marid. A Sunan Abi Dawud Aisha ta ce as-sunnatu alal mu'takif, sunna ga mutumin da yake itikafi, Allah ya uda maridan, ita ce kada ya je gaida mara lafiya, wala ya shahada janaza, kada ya halarci sallar jana'iza, wala ya masamra'atan, kar ya taɓa mace, wala ya bashiru, kar ya jima'i da ita, wala ya kharuju lihajatin, kar ya fita daga masallaci don wata buƙata. Sai ta ce illa lima la budda lahu minhu, sai dai buƙatar da ta zama dole sai mutum ya yi ta. Sannan sai ta ce wala itikafa illa bi saumin, babu itikafi sai an hada shi da azumi. Wala itikafa illa fi masjidin jami'in, babu itikafi sai a masallacin da ake sallar juma'a. To amma wannan hadisin ma ya inganta ba shakka, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2135. To shi al-Imam Baihaqi da yake da wannan littafin da muke karantawa, in ka dubi ainihin Shu'abul Iman ɗin kansa, wannan hadisin da muka karanta a Shu'abul Iman shine hadisin 3676. Da ya kawo hadisin sai al-Imam Baihaqi ya ce akhrajahu fi sahih, wannan hadisin al-Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito shi min hadisin Laithi, ya taho ta riwayar al-Layth duna qawlihi, banda magana da ta zo a gaba cewa wa sunnatu fil mu'takif ila akhirih. Iyakan maganar Aisha, thumma takafa azwajuhu min ba'dihi, annabi ya yi itikafi a goman ƙarshen Ramadan, sai har Allah ya karɓi ransa, sai matansa suka yi itikafi a bayansa. Iyakan maganar Aisha kenan, iyakan maganar Aisha kenan, Allah ya ƙara mata yarda. Talimamu Baihaqi ya ce waye wanda ya yi ƙarin nan? Faƙat ƙila innahu min qawli Urwa. To sai zama fahimta daban-daban, wasu suna cewa ɗan goyon Aisha shine Urwatu bin Zubair, shine wanda ya ƙara waɗannan kalmomin, wato fahimtarsa ce.
Amma kuma sai ba a bambanta maganar tashi da kuma ta Aisha ba. Sannan akwai littafin al-Imam al-Baihaqi da ake kira As-Sunan al-Kubra, kamar yadda yake da Shu'abul Iman. A littafin As-Sunan al-Kubra yake cewa qad zahaba kasirun min al-huffadhi, masana hadisi da yawa sun tabbatar ila anna hadha al-kalam, maganan nan da aka kawo cewa sunna game da mai itikafi, an hadha al-kalam min qawli man duna Aisha, ba maganan Aisha ba ce, maganar wasu ne da suka zo a bayan Aisha. Wa anna man adrajahu fil hadisi, wanda ya cusa wannan magana a cikin hadisin, wahima fihi, maimakon ya ce ga fahimtarsa sai ya haɗa maganar shi da kuma maganar Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. To ba wai al-Imam al-Baihaqi kadai ba, akwai al-Imam Daraqutni. In ka dubi littafinsa Sunan Daraqutni, yana babul itikaf, shi ma al-Imam Daraqutni kamar yadda al-Imam al-Baihaqi ya faɗa, ya ce masana hadisi sun tabbatar wannan ba maganar Aisha ba ne. Shi ma haka al-Imam Daraqutni ya ce inna sunnata lil mu'takif ila akhirih laysa min qawlin nabi wa inna ma huwa min kalami zuhri. Yana daga cikin bayanin al-Imam Zuhri a fahimtarsa, wanda al-Imam Zuhri yana cikin malaman farko waɗanda suka ruwaito wannan hadisin. To ba shakka wannan magana da aka ƙara ba maganar Aisha ba ce, maganar wani ne daga cikin malaman da suka ruwaito hadisin daga Aisha. To amma la shakka wannan ya sa malamai da yawa, malaman fiqh, suka ɗauke shi suka gina hukunci a kai. Amma inda za ka dubi asalin hadisin kamar da al-Imam al-Baihaqi ya faɗa, riwayar al-Imam al-Bukhari wanda yana kitabul itikaf, babul itikaf fil ashr al-awakhir, in ka dubi Sahihu Muslim za ka ga wannan hadisin, illa dai ba a kawo ci gaban ba, sai aka datse shi. Saboda me? Saboda wato ilimin al-Imam Bukhari da kuma al-Imam Muslim. To wannan fahimta ce wanda an samu hatta daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka dubi sharhin wannan hadisin yadda ya zo a Fathul Bari ta bayanin Ibn Hajar al-Asqalani, yana mujallar nabi shafin 321, ya ce wa rawaina an Aliyin wa Nakhai wal Hasan al-Basri in shahida al-mu'takifu jinaza. Ba wai Aisha kaɗai aka danganta wannan gare ta ba, akwai fahimta cewa Sayyiduna Ali ya faɗi wannan da malaman farko kamar Alhassan al-Basri wanda tabi'i ne, al-Imam Nakhai yana daga cikin atba'u tabi'in. Idan mutum yana itikafi sai ya halarci jana'iza, aw ada maridan, ko ya tafi gaida mara lafiya, aw kharaja lil jum'ati, ko ya fita daga wannan masallacin ya tafi sallar juma'a a wani guri, Sayyiduna Ali ya ce batala itikafuhu, itikafinsa ya lalace, bi fi'lihi, saboda wannan aikin da mutum ya aikata. So a nan kaga kenan ba za ka tafi ko da sallar jana'iza ne ba za ka je ba. Shi yasa Aisha take cewa ba za a yi itikafi ba sai a masallacin da ake sallar juma'a. Kaga fahimtar misali ga wanda ke danganta maganar ga Aisha, duk da cewar bata faɗa ɗin ba, amma an samu tabbas Sayyidina Ali bin Abi Talib ya faɗi wannan. So kaga kenan yana da asali daga sahabban manzon Allah. Wa qala Thawri wa Shafi'i wa Ishaq in sharata dhalika min shay'an min dhalika fi ibtida'i itikafi lam yabtul i'tikafuhu bi fi'lihi. Al-Imam Shafi'i da Sufyan Sauri da Ishaq bin Rahawayh, waɗannan duk manyan malamai ne, suka ce to amma da kamar a lokacin da za ka yi itikafin sai ka yi sharaɗi, Allah na yi niyyar zan yi itikafi, amma idan juma'a ta zo, misali mutum yana itikafin a wani masallaci ne ratibi, amma dai ba a sallar juma'a, sai ce to niyya ta duk ran juma'a zan bar masallacin nan in je in sallar juma'a, ko kuma duk inda aka samu jana'iza zan je in sallar jana'iza in dawo. Mutum ya yi sharaɗi tun a lokacin da ya ƙulla niyyar itikafi. Al-Imam Shafi ya ce babu laifi, ko da ya fita zuwa sallar jana'iza ɗin ko ya fita zuwa sallar juma'a, wannan bai ɓata itikafinsa.
To ba shakka waɗannan abubuwan haka ne, illa dai kamar yadda ya zo a hadisin nata, shin dole ne sai an haɗa itikafi da azumi ko ba dole ba ne? Wannan ya zo ta bayanin malaman sunna da dama, kuma inda aka samu saɓanin fahimta za ka gani a littafin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallar na biyu, shafi na 83, ya ce lam yadhkurillah subhanahu al-i'tikafa illa ma'a sawmi. Duk inda kaga an yi magana akan itikafi, to zaka samu yana tare da azumi. Wala fa'alahu Rasulullahi illa ma'a sawmi. Annabi bai taɓa yin itikafi ba face tare da azumi. فالقول الراجح في الدليل الذي عليه جمهور السلف أن الصوم شرط في الاعتكاف. ابن القيم الجوزية ya ce fahimta da mafi yawan malamai suka riƙe shine ba zai yiwu a yi itikafi ba ba tare da an haɗa shi da azumi ba. Wa huwa alladhi kana yurajjihuhu Ibn Taymiyyah, kuma wannan ita ce fahimtar da Ibn Taymiyyah ya rinjayar. Ba shakka wannan fahimtar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, fahimtar Ibn Taymiyyah, ba zai yiwu kai itikafi babu azumi ba, dole sai da azumi ake hada itikafi. Amma wannan ba hujja ce aka samu karara wadda ta inganta daga manzon Allah ba, illa dai fahimta ce. In ka dubi Aunul Ma'bud, sharhin wancan hadisin na Aisha, riwaya ta al-Imam Abu Dawud, yana mujallal na 5, shafin 359, fihi dalilun ala al-man'i min al-khuruj li kulli haja. Wannan bayani da aka samu wanda aka danganta shi ga Aisha yana nuna cewar idan mutum ya shiga itikafi, to ba zai riƙa fita saboda bukatu da suke zuwa na rayuwa ba, min gairi farkin baina ma kana mubahan aw qurba aw gairiha. Abin da yake nuna ba wai misali karka ce don ina itikafi to ai sallar jana'iza ibada ce, ko da ibada ce, in ka fita daga masallacin itikafin ya ɓaci. Sallar jana'iza, kaga misali sallar Juma'a, duk da haka ba za ka fita ba, illal lazi la budda minhu, sai dai abin da ya zama dole, ya zama larura gare ka, kal khuruj li qada'il haja, zaka fita ne saboda biyan buƙata, fitsari, ba haya, wa ma fi hukumiha. Shine sai ya ce to a wannan bayanin aka samu hujjar cewa la yasihhu al-i'tikafu illa bi sawmin, itikafi baya inganta sai an hada shi da azumi, wa annahu shartun, a matsayin sharadi ne. To idan ka koma zamanin sahaba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zaka samu wannan fahimtar Abdullahi bin Abbas ce, fahimtar Abdullahi bin Umar min sahaba. In ka dawo manyan malamai fa, wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik. Saboda haka zaka gani a littafanmu kusan duk hakan yake rubuce. To amma inda zaka sake komawa zamanin sahabbai fa, Abdullahi bin Mas'ud ya ce babu dalilin hada azumi da itikafi, babu hujja, babu hujja akan cewar wato itikafi ba zai inganta ba sai an hada shi da azumi, babu wannan hujja. Wannan ita ce fahimtar Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, wanda sahabin manzon Allah ne. Kaga kenan kamar yadda aka samu fahimta ta Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, waɗanda ke ganin itikafi ba zai yi ba sai da azumi. To Abdullahi bin Mas'ud yana cewa babu sharaɗin azumi cikin itikafi. Kuma sannan fahimtar Al-Hasan al-Basri kenan, wanda babban tabi'i, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahawai, mafi yawan malaman sunna as-salaf, sabanin abin da ya zo ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Babu shakka mafi yawan masana sun ce laisa bi shartin, ba sharaɗi ba ne sai kana da azumi za ka yi itikafi. Ya sihu itikafu sa'atin wahida, mutum itikafi na awa ɗaya ya inganta, lahzatin wahida. Sai ya ce wa hadha huwa al, wannan shine gaskiya, lil adillati sahiha alqa'ima ala zalika. Duk mutumin da ya kawo fahimtar da ta saba ma wannan, to zaka samu hujjan tana da wahalan wato kafawa. Wannan shine zaka gani a littafin Aunul Ma'bud, sharhin wannan hadisin. Haka in ka dubi bayanin al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar, wanda ya kawo bayanin Sayyidina Ali bin Abi Talib, akwai riwayar da aka samu.
Kaga yana ce da shi da Abdullahi bin Mas'ud, waɗannan sahabbai, manyan sahabbai wanda suna cikin asabiquna al-awwaluna. Idan ma ana maganar fahimta ne, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas yara ne, Sayyiduna Ali da Abdullahi bin Mas'ud dattawa ne. Abdullahi bin Mas'ud da Sayyiduna Ali suka ce innahu laisa alal mu'takifi sawmun, babu wani azumi da ya zama dole ga mai itikafi illa an yujibahu ala nafsihi, sai dai fa idan mutum ya wajabta shi makansa. Mu karanta dalili na ƙarshe ba tare da an yi tsawwala bayani ba. Ya kawo dalili na uku, ya ce walima ruwiya, saboda hadisi da aka ruwaito an nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi. Wannan kuma yana magana ne game da falalar al'itikaf, wanda kuma yana iya zama hujja, dan al'imam Baihaqi yana cikin waɗanda ke ganin ba azumi ba sharaɗi ba ne, kuma shi itikafi baya da ma yawan lokaci, bayi da yawan lokaci, kamar da ake cewa mutum zai itikafi na awa guda ko fiye da haka. Ka dube, wato sai kawo wannan hadisin, annabi ya ce ƙala mani ita kafa fuwaƙa naƙatin, ko a sama fa'un damma ko fatha, fuwaƙa ko fawaƙa naƙa, wannan duk ya inganta. Wanda ya yi itikafi tazaran tatsan taguwa, tazara na tatsa madaran taguwa shine fawaka. Don ya samu fassara kashi biyu na wajen malaman hadisi. Na ɗaya, malamai suna cewa abinda annabi yake nufi ma bai na raf'i yadika an dar ihalal halabi, lokacin da mutum yake tatsa madara ko nono daga jikin taguwa, raƙumi, ai kaga in ya kama nonon ya matsa zai sake kafin ya sake kamawa ya matsa. Kaga akwai tazara kenan tsakanin matsa maman na farko da kuma na biyu. To sai annabi ya ce da za ka yi itikafi tazaran tsakanin matsan nan na farko da na biyu, kaga kenan ana magana mafi gajartar lokaci, mafi gajartar lokaci. Kaga wannan ma bai fi a ce seconds ba, don bai kai minti ba ko. To sai manzo Allah ya ce faka annama a ataqa nasmatan aw raqaba, ladarka kamar ka yanta baiwa ne, ya ce nasama aw raqaba, ko kuma ka fanshi wuyar wani, ka fanshe shi. To fasara guda kenan abinda ake nufi da fawaqa naqa shine tazarar da take tsakanin matsan nono na raƙumi. Na biyu fa sai suka ce ma bainal halbataini. Malamai na biyu kuma suke fassara wannan magana da cewa ai abinda ake nufi da tazara da ke tsakanin tatsan madaran raƙumi, ai da safe ake ɗaya, da yamma kuma in raƙuman sun dawo a sake guda. To kaga kenan za a yi da safe a yi da yamma. To kenan waɗanda ke ganin itikafi ba zai yi a yi sha'awa guda misali ba, ce ai abin da annabi yake nufi in ka itikafi tsakanin safe zuwa yamma, kaga ya nuna tsakanin me tulu'ul fajr ila gurubi shamsi. Kaga su ma suna da tawili akai. Don haka yasa idan aka ɗauki wannan hadisin sai ya ɗauki fassara kashi biyu. Fawaqa naqa shine matsa da ke tsaka lokacin da kake matsa nonon raƙumi, to matsawa da aka yi na farko kafin a yi na biyu, ɗan wannan tazaran shine iya lokacin da ka yi itikafi. Annabi ya ce ga ladan da zaka samu. Sai malamai na biyu suka ce abinda annabi yake nufi da fuwaqu naqa shine ma bainal halabatayn, baina halbatayn naqati min as-sabahi ila al-masa'i. An yi tatsa da sahi, an yi tatsa da yamma. Kaga kenan kowa yana kafa hujja da wannan hadisin akan hujjar da ya yi riko da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu iya raya sunnar annabinsa, Allah kuma ya tabbatar da mu akan ta har zuwa mutuwa. A yau mun yi baƙi na malamai, manyan malamai ƙwarai. Akwai Professor Adam Abubakar Guru, sannan akwai Dr. Abdullahi Lamido wanda na Gombe, duk dai malamanmu ne. To na dan matsa a kansu su yi karatu, sun ce ba za su yi ba. Shi ne ce ni kuma zan faɗa.
Saboda haka za su zo su yi jawabi. Ina profesa yake da kuma dakta? Muna godiya da ziyarar ku. Allah maɗaukaki ya sa albarka, Allah shi ba da lada insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan nana ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ba ƙaramar dama ba ce da muka shigo muka ji malam cewa zai yi karatu, muka ce za mu zo jin karatu zalla, kuma ɗan uwa Malam Zaharaddin shine ya matsa sai mun matso daga kusa kuma mun je mun gaida malam. Dama niyyar mu da sai an gama karatu. To kuma da muka je muka gaisa da malam sai ya ce wai sai dai mu yi karatu. To mu kuma yana nan ai ba za mu iya yin karatu ba gaskiya, kuma dama mu jin karatu muka zo tsakani da Allah. To kuma mun ɗauka mun kammala da karatu, kuma dama malaminmu ne ga kuma shekaru, to sai ya mana wayo. Yanzu kuma daga nan sai kuma ya faɗa kuma ya yi umarni, to kuma bin umarnin na gaba wajibi ne. Don haka ko babu komai watakila tunda ya yi umarni dole mu hau mu ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko daga haka ma dai mun cika wannan umarnin insha Allah. Muna addu'a Allah ya ƙara wa malaminmu lafiya da nisan kwana mai amfani, da ƙara albarka a rayuwarsa, ya kare shi da dukkanin shari wanda ya sani da wanda bai sani ba, ya kuma sa mu daɗe muna amfana da mu da shi gaba ɗaya. Na cika umarni ko? Uzuri. Watakila sai dai na yi kanmu nasiha mu da muke bibiyar wannan karatu, don ba karan farko da na bi wannan karatu ba kenan, duk da yake ta hanyoyin waɗannan matasan masu aikawa, mu da muke bi mun fi ku yawa gaskiya. So wannan littafi da malam yake karantar da mu na al-Imam al-Baihaqi littafi ne da yake shakundum, ya haɗa ɓangarori da dama na shari'a, kamar yadda ya rairayo asalin waɗannan shu'ab ɗin ko rassa na imani guda 77 a cikin littafin. To ya rairayo su ne daga wancan hadisi na Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha anit tariq. Sai ya ce kuma wal haya'u shu'batun min al-iman. Wannan hadisin ya haɗa bayanin gaba ɗaya littafin, dama kuma malam kusan summarizing ko expanding hadisin yayi, ya fito da waɗannan ɓangarorin. Sai misali da mafi girma ƙololuwa babu wanda ya kai tauhidi, sai kuma ya yi misali da mafi ƙanƙanta waɗanda muke renawa da kuma wanda muna tare da shi amma ba mu ɗauke shi a komai ba. Kana tafiya ka ga datti a hanya ba za ka iya ɗaukewa ba, to ka sani wannan ma ɓangare ne, alama ce, reshe ne na imani. Hakanan ɓangaren kunya, idan baka jin kunya wani zai ga ato kunya ai kamar al'ada ce, to ita ma tana daga cikin imani. Kamar yadda ya zo a wancan hadisin na Abu Mas'ud a Uqbah bin Amr radiyallahu anhu, hadisin da Imam Bukhari ya fitar da shi, shi ma yana cewa yana daga cikin abin da aka samu na maganganu na hikima da shari'o'i na maganganun annabawa da suka gabata na farko, cewa idan baka jin kunya sai ka aikata abin da ka ga dama. To wannan rashin kunya ɗin da kake ganin ta ɗan ƙanƙanin abu, to shi ma ɓangare ne wanda yake na imani. A taƙaice littafin ya haɗa maka ɓangarori na shari'a gaba ɗaya, tun daga aƙida ya shiga babin a hukunce-hukunce na ibada, hukunce-hukunce na mu'amala, da hukunce-hukunce na sauran ɓangarori na rayuwa, sannan kuma ya haɗa da ɓangaren akhlaq, wanda wannan a dunkule dama shine abin da yake ba da musamman iman ɗin a fahimtar ahlus sunna wal jama'a, wanda shi kansa wannan hadisin da kuma littafin da ya faɗaɗa hadisin yana ƙara tabbatar da manhajin ahlus sunna wal jama'a a ta fuskar me ake nufi da imani. Dole ne ya haɗa wannan rukunai guda uku: harshe ya furta, zuciya ta ƙudure, sannan kuma gabbai su tabbatar da shi.
A aikace, saɓanin waɗansu daga cikin ƙungiyoyi waɗanda suke da yawa ɓatattu ne, kamar idan muka ɗauki Khawarijawa, su imani a wajensu abu ɗaya ne, ko akwai imani ko ba imani, kamar loyalty a gidan soja, whether there is 100% loyalty or there is no loyalty. To su ma a wajensu whether there is imani ko kuma babu imani. Wannan yana da haɗari. Da irin wannan aƙidar aka yi amfani da ita aka dinga sa bom a masallaci ana harbe-harbe, saboda an riga an kafirta ko an cire imani daga wanda ya ai a fahimtar wasu cewa ya aikata wani abun da ba daidai ba ko ya yarda da wani abun da ba daidai ba. So kaga wannan karkatacciyar hakika ce. Hakanan kuma yana mayar da, yana ɓata waccan aƙida ta biyu, wacce ita kuma take mayar da imanin kawai ta Murji'a, cewa imanin ai ba komai bane, in dai kawai ka furta ba shikenan ba, ai kawai in dai kuduri ne a zuci ai ba wani abu ba, ai kawai yadda ne. To akwai wani bambanci ne? Kawai an faɗa maka ka yadda, eh, ka yadda Allah ɗaya ne, shi kaɗai cancanta a bauta masa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzansa ne, wannan kawai yadda ne. Ta yadda ba sai da aiki ba. To wannan hadisin da kuma littafin suna wargaje maka wannan, sannan kuma a ƙarshe suna tabbatar maka, ƙara tabbatar da abin da Ƙur'ani ya tabbatar na tagwaitaka tsakanin imani da aiki. Ba ka iya samun aiki mai kyau ba tare da imani ba, kamar yadda imani shi kaɗai baya karɓar sunan imani sai ya haɗu da aiki. Ba za ka iya haɗa su ba. Dole in al'amalu salihu ne, to sai wanda ya yi shi mumini ne. Wanda ko yayi aiki babu imani, ba za a karɓa aikinsa ba. Qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. Dan haka ba za ka kira shi da imani ba. To haka kuma wanda ya da'awar shi mai imani ne amma ya zo babu aiki, waɗannan dukkaninsu ba zai yiwu ba. Shi yasa a cikin Alƙur'ani a wurare da dama Allah Subhanahu wata'ala yakan haɗa tagwaitakar imani da aiki, imani da aiki, amanu wa amilu salihati, amanu wa amilu salihati. Kamar mu ɗau misalin innal ladina amanu wa amilu salihati a cikin Alƙur'ani, irin wannan salon sai da ya maimaita a waje 10 kuma bai taɓa rabuwa ba da imani da aiki. Innal ladina amanu wa amilu salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Baqara. Innal ladina amanu wa amilus salihati, innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awayhum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awayhum anil hamdulillahi rabbil alamin, cikin Suratu Yunus. Hakanan cikin Suratu Hud, innal ladina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul janna. Sannan innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, da yar uwata a cikin Suratul Kahfi, innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Ta shida cikin Suratul Maryam, innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Sai ta cikin Suratul Luqman, innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Sai ta cikin Suratul Fussilat, innal ladina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Sai cikin Suratul Buruj, innal ladina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalikal fawzul kabir. Sai ta ƙarshe cikin Suratul Bayyina, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Waɗannan tagwaitaka ce gaba ɗaya, mu kula, tagwaitaka ce, amanu wa amilus salihati. To wannan kuma shine ma'anar shu'abil imani. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Muna addu'a Allah ya ƙara ma malamin mu lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.